أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin wannan shekara. Allah ya ba mu shi, ya rubuta mana ladansa, ya ba mu ikon aikata shi yadda umarnin Ubangiji ya zo mana ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah Ubangiji ya faralta a kanku azumin watan Ramadana, wato ya faralta a kanku azumi kamar yadda faralta shi a kan al'ummu da suka wuce. Farko dai azumin kwana 3 ne ya wajaba a kan dukkan kowa da kowa, tun daga Adam alaihi salam zuwa Annabi Isa, duka dai azumin da ya wajaba a kansu, banda na Attaura na kwana 40 ɗin nan, wato kwana uku uku ne, duk wata za a yi kwana 3 azumi. Farkon musulunci ma ana yin azumin kwana 3, sai da lokacin da Allah ya faralta azumi, sai aka shafe wannan, aka tabbatar mana azumin wata guda kwana 30 ko 29 a bisa ganin ido. To shi ne Ubangiji a nan yana ce, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah Ubangiji ya faralta a kanku azumi kamar yadda ya faralta shi a kan al'ummu da suka riga ku, Tun daga Adamu alaihi salam har izuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda ku aikata azumi don ku samu tsarki a gaɓaɓu, wato zuciya ya tsarkaka, rai ta tsarkaka, haka kuma jiki ya tsarkaka, wato yin azumi ɗin nan. La'allakum tattaqun, don ku ji tsoron Allah, wato ku samu hasken tsoron Allah. Ayyaman ma'dudat, wato abin da aka faralta akan kuɗin kwanaki ne ƙidayayyu, wato kwanaki 3 daga kowane wata, amma daga baya Allah ya canza shi.
فمن كان منكم من أيام أخر.
Idan kuma mutum ya ɗayanku ya kasance ba shi da lafiya, ko matafiyi ne, to kaga yana cikin wahala. Saboda haka abin da ya wajaba a kansa wasu kwanaki ne daban daidai gwargwadon adadin kwanakin da suka wajaba a kansa, wato daga cikin wasu kwanaki daban na lafiyarsa ko kuma na zaman shi a gida.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Kuma ya wajaba akan waɗanda za su iya yinsa, amma suna so su bari su ciyar da miskinai. To lalle suna iya barin azumi su ciyar da miskini, wato daidai kowace rana miskini guda. To wannan an shafe. An shafe da ayar da za ta zo, za ta bayyana ma shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wannan ayan, wato juzu'in ayan nan ya shafe wannan yafewa da aka yi wa mutane wanda yana iya yin azumi kuma ba matafiyi ba, kuma ba marasa lafiya ba. In yana so ya yi ciyarwa, zai iya bar azumi ya yi ciyarwa, kowace rana ya ciyar da miskini guda. To wannan an riga an shafe.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Daga waɗanda aka yafe musu yin azumi, in sun yi niyyar yin azumi taɗawu'i, to lalle ya fi musu alheri.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To, wato a mazhabarmu na Malikiya dai da sauran limamai, a nan wato yin azumi ga wanda aka yi mishi rukhsa cewa in shi matafiyi ne zai iya ya bari ya sake ya biya a cikin wasu kwanuka daban. Haka kuma in mara lafiya ne yana iya bari in ya samu lafiya ya biya a cikin kwanaki daban ɗin, amma in yana ji a ran shi zai iya yin azumi, to yinsa ya fi masa. Wato yin azumi ya fi mishi alheri ga barinsa. An tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, da kun san ladan da za a ba wanda ya yi azumi, ko ba ku da lafiya kuna iya yin azumi, in dai har kuna iya yi, to yinsa ya fi muku alheri. In haka nan kuma matafiyi in zai iya yi, yinsa ya fi mishi alheri. Haka Imam Malik yake, wannan sashe ba shafe ba, yana nan har tashin kiyama.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Shahru Ramadan, wato a can yake kutiba alaikumus siyamu, to wani azumi ne? Azumin watan Ramadana, wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa jimla guda daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama na farko, wato dare ɗaya ne, daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadana. Haka Allah Ubangiji ya saukar da Alkur'ani daga baitul, abin nan, daga Lauhul Mahfuz zuwa wato Baitul Izza. Daga nan kuma ya fara saukowa wato daki-daki cikin shekaru 23, daidai abubuwan da suna aukuwa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma a rayuwar al'umma. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, wato watan Ramadana shine azumin shi ya wajaba a kanku, wanda aka saukar da Alqur'ani a ciki don ya zama shiriya ga mutane, kuma sun sauka a cikinsa ayoyi bayyanannu na daga shiriya da kuma raba gaskiya da ƙarya, da kuma bayyana wa mutane hukuncin Allah da kuma hukunce-hukunce na al'ada da na jahiliya. Faman shahida minkum shahra, duk wanda wata ya tsaya ya iske shi a gida lafiyayye, to
فليصمه.
To ya yi azumi. Saboda haka da can aka ce idan mutum yana iya yin azumi, in yana so ya bari ya ciyarwa zai yiwu, ko kuma to tsoho wanda abun nan azumin bai gagare shi ba, tsohuwa wanda azumin bai gagare su, suna iya bari su ciyarwa. To a'a, wannan an shafe, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Sai dai har yanzu tsoho wanda ba zai iya yin azumi ba, tsoho wanda ba za ta iya, to waɗannan suna nan akan hukuncinsu, suna iya ciyarwa su bar azumi.
أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Wa man kana maridan, wanda ya kasance ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko kuma matafiyi ne, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to kwanakin da ya bari na azumi lokacin rashin lafiyar shi da lokacin tafiya, yana iya biyan su daga cikin lokuta daban waɗanda za su zo, yana da lafiyarsa kuma shi mazauni ne ba matafiyi ba.
اليسر ولا يريد بكم العسر.
Allah Ubangiji yana so ya sauwaƙe muku, baya son ya ƙuntata muku wajen hukunci. Saboda haka hukunce-hukunce na musulunci wato ba su kai ɗaƙa na mutum ko kuma ƙarfin na mutum ba, duka sun fi sauƙi wato ga abin da aka baka na iko na abin da, saboda haka Allah ya sauwaƙe hukuncin musulunci daidai gwargwadon buƙatar, wato buƙatar mutane.
ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ya sauwaƙe muku don kuma ku yi azumi saboda ku cika kwanakin da aka aza muku, walitukabbiru Allah, kuma don ku yi sallah, ku girmama Allah, ku kabbara shi a cikin kwanakin sallah, ala ma hadakum, bisa abin da ya shiryar da ku gare shi na biyayya, wa la'allakum tashkurun, saboda kuma ku gode wa Allah akan wannan ni'ima na cewa ya faralta azumi akan ku kuma ya sauwaƙe muku shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana gaya wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakanan kamar yadda dai muka baka labari ko kuma muka karanta maka ƙissar Fir'auna da Musa a cikin wannan sura, mun maka mun bayyana maka abin da ya auku tsakanin Fir'auna da Musa lokacin da Allah ya aiko shi zuwa gare shi. Haka muna baka labarin abubuwa da suka riga ka aukuwa a nan duniya duk gabaki ɗayansu. Waƙad
وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Haka muka baka da gare mu ambato, shine Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya saukar da littattafai gabaninsa, kamar littattafai wa takardu na Adam alaihi salam da aka saukar masa, da kuma littafin da takardu na Sayyidina Ibrahim alaihi salam da aka saukar masa, da kuma Attaura da aka saukar ma Annabi Isa, Annabi Musa, da kuma Linjila wanda aka saukar ma Annabi Isa alaihi salam, da kuma littafin yabo na Dawuda alaihi salam, wato Zabura. Haka Allah ya saukar, amma cikin duk waɗannan littattafai abin waɗanda Allah ya saukar, abin da suka kunsa duk yana nan cikin Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya ƙunshi abin da su waɗancan littattafai ba su da shi. Saboda haka duk wani abu na hukuncin Allah na halal da haram, na duniya da lahira, na kuma shiriya da ɓata, halin muminai, kafirai, munafukai da siddiƙai, duk Allah Ubangiji ya bayyana shi a cikin Alƙur'anin nan. Saboda haka ya ƙunshi abin da sauran littattafai ba su kunsa ba, shi Alƙur'ani. Haka Allah Ubangiji yana ce, wa qad atainaka min ladunna zikra, mun baka da gare mu ambato, wato littafi wanda ya ambaci komai da komai.
إنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Man a'rada anhu, duk wanda ya kawar da kai ga barin bin Alƙur'ani, ga bin wato abin da ya zo cikin Alƙur'ani, fa innahu yahmilu yawm alqiyamati wizra, lalle gobe a lahira yana ɗauke da zunubi mai yawa ko kuma mai nauyi. Saboda haka lalle babu fita Babu tsira sai dai bin Alƙur'ani. Wanda bai bi Alƙur'ani ba ta kowace irin ta'awili, to lalle gobe a lahira za a tambaye shi kuma a ɗora masa nauyin wannan laifi da jawo ma kansa. Su madawwama ne a cikin wannan wato laifi ko kuma azabar laifin da suka jawo ma kansu ta rashin imaninsu da Alƙur'ani.
القيامة حملا.
Wannan abun ɗaukawa gare su gobe a lahira, wato nauyin zunuban da suka aikata na rashin bin Alƙur'ani ɗin nan sun ishe su.
الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Wannan nauyi da za su ɗauka na laifukan su zai faru ne ranar da aka busa ƙafo, wato idan an busa ƙafo. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tara kafirai a wancan ranar idanunsu jajaye.
إن لبثتم إلا عشرا.
A tsakaninsu suna ganawa cikin wannan wahala, suna magana a ɓoye cewa kwana nawa ne muka yi a duniya? Sai wani ya ce musu, ai mun yi kwana 10, ai duk abin da muka yi a duniyan nan bai wuce kwana 10 ba, amma kun ga abin da aka aza mana.
نحن أعلم بما يقولون.
Yana ce ni na fi kowa sanin abin da suke faɗa.
إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Yayin da mafi hankali a cikinsu yana cewa ai ba ku zauna a duniya ba sai kwana ɗaya, duk abin da kuka yi a duniya ai kwana ɗaya ne.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Wa yas'alunaka anil jibali, ana tambayanka ya Muhammadu, ranar tashin kiyama ɗin nan duwatsu da koramu da koguna da ramuka da suke sahara nan ya za a yi da su? Ubangiji yana ce fa qul yansifuha rabbi nasfa. Ubangiji na ce yana gusar da su gusarwa, duka zai shafe su. Wa'annan duwatsu da ƙoramu da menene ramuka duk da tuddai duk dai zai yi su daidai a shimfiɗa ƙasa kamar ka shimfiɗa, wato shimfiɗa na zama daidai wa daida.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wato Allah Ubangiji mai da ta shimfiɗa madaidaici, wato fa yazarruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, babu rami a ciki, babu kuma tudu, ba dutse, ba wani abun, duk dai abun daidai dai Allah Ubangiji zai mai da duniyar nan duk gaba ɗaya, ba za ka ga itaciya tana tsaye ko kuma wani dutse, a'a, duk dai Allah ya shimfiɗa su, ya share su kuma ya shimfiɗa ƙasar daidai kamar, wato kamar shimfiɗa ɗaya ko kuma dai abun shafi, abun shimfiɗa ɗaya.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Wancan ranan wato za ka ga mutane duk suna bin mai kira, babu wani karkata zuwa gare shi, daga gare shi.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Wato muryoyi duk sun yi khudu'u, wato sun saukar da kai ga Allah tabaraka, daga girmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba abin da kake ji sai dai takun kafafu, ana tafiya kan hanya zuwa sirati. To shine dai zaka ji takun kafafu ne, amma babu murya na mutum ko abun nan.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma izin la tanfa'u shafa'atu, a wancan rana ceto ga wani mutum ba za ta yi amfani ba, sai dai wanda Allah Ubangiji Ar-Rahman shine ya ba da izini, ya ba shi izini ya yi ceto, da kuma ga wanda aka ce masa ka yi mishi ceto. Wa radiya lahu qawla, kuma ya yarda masa da zancensa, wanda dai aka yarda da abin da yake faɗa shine mai gaskiya kenan.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Shi Allah Ubangiji masani ne daga abin da yake gabansu da abin da yake bayansu. Duk abin da ya faru da abin da zai faru da abin da ana cikinsa, duk Allah na sane da shi. Wala yuhituna bihi ilma, mutane ko Ba za su san komai daga, ba za su, wato iliminsu ba zai kewaye duk wani abu daga cikin ilimin shi ba. Ma'ana dai komai abin da za su sani kaɗan ne daga cikin sanin Ubangiji, abin da shi ya ba su izinin su sani shine kaɗai iyakar sanin su.
وعنت الوجوه للحي القيوم.
Fuskoki duka sun yi sujada ga Allah tabaraka wa ta'ala, rayayye, wato mai iko, madawwami kuma tsayayye ga komai da komai.
وقد خاب من حمل ظلما.
Amma ya yi, wato, ya yi rashi mutumin da ya je da zalunci, mutumin da ya je da zaluncin kansa. Zalunci dai, wato cin haƙƙin wani ma zalunci ne. Ka takaita wajen ibada, ka rage abin da ƙarfin ka yana yin ba za ka iya yi ba, shi ma zalunci ne ga kanka. To amma zalunci abin da ake nufi shine ka ci haƙƙin wani. Amma kuma zaluncin hakika shine mutum ya saba wa Allah tabaraka wa ta'ala, ya mutu akan sabo. To shi wannan gaskiya ya yi zalunci.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Wa man ya'mal min as-salihati, mutumin da ya kasance yana aikata ayyuka masu kyau, wa huwa mu'min, kuma ya mutu a bisa imani. Wato mutumin da ya yi imani kuma ya mutu kan imani, sannan kuma ya tsaya akan abin da ya zo cikin Alkur'ani na umarnin Allah, fala ya khafu zulman wala hadma, ba zai yi tsoron cewa za a zalunce shi ba ko kuma a rage masa wani abu na haƙƙinsa ba. Za a ba shi duk abin da ya aikata kuma a ƙara masa, a ninninka masa shi.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, haka nan mun saukar da wannan littafi wanda muka baka, ya zo maka bayan Musa da Isa, wanda ya ƙunshi abin da Attaura bata kunsa ba, Linjila bata kunsa ba ɗin nan, mun saukar maka shi a bisa harshen Larabci bayyananne. Wa sarrafna fihi min alwa'idi, kuma mun bayyana nau'i nau'i, iri iri, daban-daban na wato uquba akan laifi a cikin rayuwar duniya, la'allahum yattaqun, saboda su ji tsoro. Haka Alqur'ani ya sauka da harshen Larabci kuma ya ƙunshi duk abin da Allah yana so ya ce a yi shi da kuma duk abin da Allah baya so ya ce a bari. Haka Annabi ya zo da shi kuma ya bayyana shi, ba a rage komai ba, ba a ɓoye komai ba. Ai an saukar maka wannan littafi ne saboda su ji tsoron Allah, su samu wato kyakkyawan sakamakonsa.
أو يحدث لهم ذكرا.
Ko kuma dai ya tunatar musu da Allah.
فتعالى الله الملك الحق.
Ta'ala Allahul malikul haq. Allah Ubangiji sarki na sarkin gaskiya shi ya ɗaukaka. Fata'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka, shi ne sarki, shi ne kuma gaskiya.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da Alƙur'ani yana sauka, Jibril yana sauka da shi, in Jibril ya karanta harafi sai shi ma ya karanta tare da shi. In ya karanta aya sai ya karanta ta tare da shi. Ubangiji ya saukar a cikin wata sura yana ce: "La tuharrik bihi lisanaka litajala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana." A can Suratul Qiyama ba haka yake ce ba? To haka nan Allah Ubangiji ya sanya, ya bayyana halin Annabi. Saboda haka Allah ya sauwaƙe masa cewa ka bari ka saurari mala'ika ya karanta. In ya karanta ya ƙare, mu za mu riƙe maka shi a ƙirjinka. Shi mala'ika ya yi shiru, kai kuma sai ka fara karanta shi, za ka karanta shi yadda ya sauka da shi. Ba kar ka ji tsoron komai. Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu.
وقل رب زدني علما.
Kuma ka roƙi Allah ya ƙara maka ilimi. Haka kuwa ana buƙatar duk mutum kullum menene ne Allah ya baka na ilimi, ka ce rabbi zidni ilma, wato ka roƙi Allah ya ƙara maka sani.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
ولقد عهدنا إلى آدم. Bayan Allah halicci Adam alaihi salam a cikin aljanna, ya ɗau masa alkawarin cewa duk abin da kake nema a duniya, wato duk abin da kake nema a rayuwanka, za mu yi maka. Abinci ne, abin sha ne, kuma ba yunwa, ba rashin lafiya, ba gajiya, ba zafi, ba kishirwa, ba kaza, ba kaza. Kana cikin jin daɗi a cikin wannan wuri. Amma fa duk abin da kana gani a cikin wannan, wato gida na aljanna, kana iya amfani da shi, ban da wannan itaciya, kar ka taɓa ta. To bayan Adam ya karɓi wannan wurin Allah, Iblis ya zo masa, ya ce masa, kai Adam, bari in nuna maka wani abu da baka sani ba. Ai akwai itaciya ana ce mata na dawwama, in ka ci ta ba za ka mutu ba, kuma za ka samu mulki wanda yake baya tsufa, baya karewa, har abada kai da zuri'arka kuna cikin ni'ima. To ban da sharrin Iblis, shi ya yi mana. Amma ya ce Adam alayhi salam shi ya kamata ya ci.
فنسي ولم نجد له عزما.
Saboda haka an ce ma 'ya'yansa insan, wato an ce masa insan, an ce ma 'ya'yansa kuma nas, wato daga mantuwa, mai mantuwa. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Wato Allah Ubangiji a nan yana bayyana cewa shi Adam alaihi salam Allah ya ɗaukaka shi, shi ne farkon halitta. Aka halicci wato matan shi daga jikin shi, kuma Allah Ubangiji ya halicce shi a cikin aljanna, ba wahala, ba wani taklifi, ba wata ibadan da zai yi banda godiya, yana cikin wannan. Kuma da ya halicce shi ya ce mala'iku duk su bi shi, su yi mishi sujada. Duk sun yi sujada banda shaiɗan. Iblis shine yaƙi yin sujada. Allah ya ce, faƙulna ya Adamu.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Faƙulna ya Adam, sai muka ce wa Adam, ya Adam, inna haza, wannan wanda ya ƙi sujada ɗin nan, duk mala'iku na sun yi sujada, shi ya ƙi ɗin nan, ka sani fa aduwwun laka wa li zawjik, shi maƙiyi ne gare ka kai da matanka. Dama na halicce shi in gwada mishi biyayya, in ya gaza kuma a nan zan sanya tsakaninka da shi wato ƙiyayya da gaba, saboda in ga yaya ƙarfin imaninka kai ma, shi kuma in ga yadda za a tozarta shi gwargwadon ɓannan da yake yi a duniya.
فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Kada fa ka yarda ya fitar da ku daga cikin aljanna ka sha wahala, kai da iyalanka, wato kai da matarka da kuma 'ya'yanku.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Na lamince maka muddin kana cikin aljannan nan, ba yunwan da za ka ji ta, ba kuma wani tsiraici da za ta same ka, komai naka a shirye yake.
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Kuma babu kishirwa da zai same ka a cikinta, babu wani zafi da zai dame ka a cikinta.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Qala ya Adamu, sai shaiɗan ya yi mishi waswasi, wato ya yi mishi magana a zuciyarsa. Qala ya Adamu, ya Adam, hal adulluka ala shajarati khuldi, ko nuna maka wato itaciyar dawwama a cikin wannan aljanna, wa mulkin la yabla, da kuma mulkin da mallaka, mulkin da ba zai gushe ba. Ce masa, i, ka nuna mini. Sai ya nuna masa wannan itaciya wanda Allah ya hana mishi cinsa.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Fa akala minha, sai suka ci daga 'ya'yan wannan ganyen wannan itaciya. Wasu kuma sun ce daga 'ya'yanta, to amma daga ganyenta ne. Fa badat lahuma sau'atuhuma, a nan sai al'aurarsu ta bayyana. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka fara yanke itatuwan, abin nan, ganyen waɗannan itatuwa na aljanna, suna rufe al'aurarsu da shi. Bayan wato suka ci, Allah Ubangiji ya ɗebe musu suturan da ya ba su. Adamu alaihi salam ya saba ma Ubangijinsa, saboda haka ya karkata.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
To, daga baya sai Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya zaɓe shi a kan sauran halitta. Wato, fataba alaihi, ya tuba, ya ilhamtar da shi tauba, sai ya tuba. Fataba alaihi, sai Allah Ubangiji ya karɓi tubarsa, wa hada, kuma ya shiryar da shi hanya na nadama, na koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya shiryar da shi, ya tuba, kuma Allah ya karɓi tubansa, ya dawo da shi matsayinsa na da.
قال اهبطا منها جميعا.
Allah ya ce, to dukanku gaba ɗaya, ku da maciji da shaiɗan, duk ku sauka daga aljanna. Adam da Hawwa da shaiɗan da maciji da zai sauran abin da yake cikin aljanna, duka ku sauka ƙasa, ƙasa shine ya dace da ku. Tunda kuna iya yin sabo, to a can ƙasa ita ce wurin sabo, ku je ku saba a can.
بعضكم لبعض عدو.
Ku sauka a ƙasa, sashen ku ya ci gaba da gaba da sashe.
فإما يأتينكم مني هدى.
In kuma wata shiriya ta zo muku daga gare ni, to sai ku shiryu.
فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Wanda ya bi shiriya na wanda na saukar, wato a ta hanyar annabawa na da manzanni na, to ba zai bata ba kuma ba zai rashi ba.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
To mutumin da ya a'rada an zikiri, mutumin da ya kawar da kai ga bin ambato na, ga bin abin da ya zo cikin littattafai na, fa inna lahu ma'ishatan danka, mun shirya masa rayuwa mai kunci a rayuwarsa ta duniya, sai ya sha wahala. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma za mu tara shi da abokansa gobe a lahira makafo ne, baya gani.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Sai ce, ya Ubangiji, me yasa ka tara ni yau a cikin waɗannan mutane makafo, ka tada ni makafo, alhali ko ina da ido a duniya, ina gani, ina komai da komai.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Qala kadhalika atatka ayatuna, ya ce masa haka kana gani, amma ayoyinmu da suka zo maka, ka makance da barin ganin su, baka rayu cikin su ba, baka bi su, baka yi aiki da su ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan yau za a barka a cikin wannan makanta, ba za a taimaka ka da komai. Wato wannan duk ana nufin kowane ɗan adam fa gaba ɗayansa, ba Adam shi kaɗai ba, sai na Adam ba ne.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Wa kadhalika najzi man asrafa, haka za mu saka mutumin da ya ƙetare hanya a rayuwarsa ta duniya, bai bi umarnin Allah ba. Man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani kuma, wato bai yi aiki da abin da ya ayoyin Alkur'ani ko littafin da Allah ya saukar masa sun kunsa ba. Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa, azabar lahira ko shine mafi tsanani kuma shine madawwami.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Afalam yahdi lahum, shin bai shiryar da su ba? Kam ahlakna qablahum min alquruni, al'ummu nawa ne mun halakar da su a can gabanin su, yamshuna fi masakin, suna tafiya cikin garuruwan su waɗanda ba kowa a ciki sai dai wato garu da abin nan, garuruwa dai rusassu.
في ذلك لآيات لأولي النهى.
Da kwai cikin abin da wato waɗannan suka bari a baya ɗin nan aya abun lura ga masu hankali. Duk mai hankali idan ya ga abin da ya sami waɗancan mutane, zai san cewa shi ma in ya aikata irin abin da suka aikata, to abin da ya same su zai same shi. Sai ya yi hankali ya bi ka'ida.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, da ba domin wata kalma ne ta riga a wurin Ubangijinka azabar ba za ta sauko musu ba sai lokacin ta yayi ba, lakana lizaman wa ajalun musamma.
فاصبر على ما يقولون.
To ka yi haƙuri ya Muhammad ga abin da suke faɗa. In kana da azaba ɓoye, to ya sauko mana mana. In Allah ya yi maka alkawari da wani abu, ya same mu yanzu. Ka yi haƙuri kan abin da suke gaya maka.
وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Kuma ka yi tasbihi ga Ubangijinka gabanin fitowar rana da kuma abin nan faɗuwarta.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
To wannan ya nuna cewa idan kana zikiri safiya da yamma, to Allah Ubangiji zai gusar da duk wani abun da yana damunka. Muddin dai kana kula da waɗannan lokuta da Allah Ubangiji ya ambata a nan, wato safe da yamma, wato haka nan kuma sa'o'in dare, lokacin da mutane suna bacci, kana tashi kana ambaton Allah, kana zikiri, kana tasbihi, kana takbiri, kana tahmidi, to da kuma lokacin da rana za ta faɗi, safiya da yamma, to lalle Allah Ubangiji zai zaunar da kai kuma a gobe a lahira a inda za ka yarda, za ka ji daɗin shi kuma za ka yarda da shi.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا.
Wato Allah Ubangiji a nan yana cewa la tamuddanna aynaka, kada ka kalli, wato kar ka miƙa idanunka suna kallar abin da mun jiyar musu da daɗi da shi, wato wasu mutane, wato abokan zama a duniya, da wato su mutane, wato masu mawadata, minhum, daga cikin kafirai, zaharatal hayatid duniya, wato abun daɗi ne, abun kyalkyali ne na rayuwar duniya, linaftinahum fi, saboda mu fitine su a ciki ne muka yi musu.
ورزق ربك خير وأبقى.
Abin da Allah ya arzuta ka da shi, shi ya fi alheri kuma shi ne ya fi dawwama.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Ka umarci iyalinka da sallah da kuma kai kanka ka aikata ta, kuma ka jure akan yinta, ka yi haƙuri a kanta.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك.
Ba za mu tambaye ka, wato ba za mu kallafa maka shirya wa kanka arziki ba, mu ne za mu arzuta ka.
والعاقبة للتقوى.
Kuma makoma mafi kyau ga masu jin tsoron Allah ne, ba wani abu ba, ba abin da zai tabbatar maka da kyakkyawan makoma sai dai tsoron Allah da kuma binsa.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه.
Shin me yasa ba zai zo mana da wata mu'jiza daga Ubangijinsa ba, idan su kafirai haka suna cewa?
أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Awalam yatihim bayyinatu ma fi suhufi, shin bai zo musu ba labarin abin da ya zo cikin littattafan da suka wuce ga al'ummun da wannan ayoyi sun zo musu? Ai aya in ta zo ba za ta bar kowa ba, kuma bayan ta dai babu mutumin nan ya zama babu. Wannan ɗaya. Na biyu kuma, wato ba a san waɗanda za su haifa ba, waɗanda za su haifa ɗin watakila su za su tuba. Ba ana nufin Allah ne bai sani ba, a'a, Allah ya sani, ya sani, amma mutane ba su sani ba. Saboda haka ana jinkirta wa'annan har su haifi ‘ya'yansu, watakila su tuba. Haka annabi lokacin da ya tafi wato Ta'if, haka Allah Ubangiji ya aiko masa wato mala'ika Jibrilu Da mala'ikar duwatsu akan ya halakar da su, ya roƙi Ubangiji ya bari watakila ya fitar wasu daga cikinsu waɗanda za su bauta ma Allah, shi yasa dai jinkirta musu azabar.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Walau anna ahlaknahum, da a ce mun halakar da su, bi azabin, da wata azaba, min qabli, gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, laqalu rabbana, da sun ce ya Ubangiji mu, laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatik, me yasa baka aiko mana da wani manzo mu bi ayoyinka tare da shi, min qabli an nazilla wa nakhza, tun ba mu kaskanta ba, ba a kunyata mu ba.
قل كل متربص فتربصوا.
To kowa kowa a cikin mutane masu jiran ne abin da zai faru a kansu, kuma ku jira.
فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Za ku gane su wane ne masu hanya madaidaici, waɗanda sun bi hanya madaidaici a rayuwarsu, da kuma waɗanda Allah ya shirya da su. Za ku gane su daga waɗanda sun ɓata irin ku kenan.
Yana tambayan hukunci ko kuma bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus Sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiyya, akwai bambanci a kai?
To, bisa gaskiya, aƙidar Ahlus Sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani ta bambanta. Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane, na halitta. Duk wata sifa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin Ƙur'ani nan, duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus Sunna sun ɗauka cewa wa'annan sifofin da suka zo da irin wannan za a fawwada su. Menene za a fawwada su? Ka yi ƙudurin cewa waɗannan sifofi haƙiƙa zahirinsu ba karɓaɓɓe ba ne, ba da shi za a yi aiki ba, amma suna da ma'ana a wurin Allah. Mun tabbatar da su, mun imani da su a bisa ma'anansu a wurin Allah, yanda Allah ya ɗauke su haka mu kuma mun ƙudure su. Yanda Allah ya ɗauke su ɗin ta yaya ma mun yi imani da shi. Ko da shi ke mun san gaibi ba, mun san dai Allah ya saukar da su kuma akwai ma'anansu, saboda mun yarda duk sifofin Allah gaskiya ne, kadimai ne. Allah yana nan tare da sifofin shi da sunayen shi tun bai halicci mutane ba. Misali, alkhaliqu, mahalicci. To ai wannan ya nuna cewa ya halicci mutane sai ya samu sunan alkhaliqu, ko ba haka ba? To Allah alkhaliqu tun bai halicci kowa da kowa ba. To saboda haka in ka ce Allah mawadaci ne, ba wai da dukiya ne za ya zama mawadaci ba. Mu mutane mun ce wane mawadaci, gani, to muna nufin yana da dukiya ko? To Allah ko ghaniyun bi zatihi. To wannan shine malaman sunna, Ahlus Sunna sun ce imani da waɗannan as-sifat, wato sifofi waɗannan almutashabihat, tunda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ashe babu abin da ya kamaci Allah, saboda duk siffan da ta zo a Ƙur'ani zahirinta ya kamaci sifa na mutane ko na halitta, to zahirin nan ba abun ba ana ba a buƙace shi ba, a buƙatansa ba shi ake nufi ba zahirin nan.
Amma wannan siffa lalle tana da ma'ana a wurin Allah, kuma mun yi imani da wannan ma'ana wanda yana wurin Allah. Kuma fassara shi kuwa mun fawwaza shi ga Allah, shine da ikonsa yana riƙe da shi. Wannan mazhaba ce na dukkan wato Ahlus sunnati wal jama'a, tun daga farin Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Sufyan al-Thawri da Sufyan bin Uyainata izuwa dai har izuwa ƙarshe. Sahaban Annabi ma haka an yi imani da wannan, ba a shakkansa. Wannan tafwidi, imani tare da tafwidi tare da kuma tanzihi daga abin da muke fahimta na zahirinsu, wannan ita ce aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. To wannan aƙida kuwa ita ce aƙidar mutane tun ma al-Imam al-Ash'ari bai tashi ba, tun zamanin kakansa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari ma wannan ita ce aƙidan da musulmi suke kanta. Ko an gane abin da nake nufi? To a ciki fa baka ƙaryata abin da ya zo, kamar Allah ya ce shi as-sami'ul basir ko al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru. To duk waɗannan Allah yana da su. Ai da tusna la aini ko aha innani ma'akuma asma'u wa ara. Duk waɗannan ayoyi ne akwai mutashabiha da ce, amma duk muna imani zahirin su. In an ce Ubangiji ya ce yana da hannu, to ai hannun shi ba irin namu ba ne. Namu ɗin halitta ne, fata, nama, jijiyoyi, gashi, jini, ko ba haka ba, da ruwa. Wannan shine abin da muke da shi. To Allah ko hannun shi ba haka take ba. Amma mun yi imani yanda ya faɗa yana da hannu, amma dai ba za mu fassara ta da wannan zahiri ba. Amma mun yi imani cewa tana da ma'ana sosai a wurin Allah, kuma wannan ma'anan da yana wurin Allah mun yi imani da shi, ba ma kokontanta kokontonsa. An gane? To Ibn Taymiyya shi kuma a nashi abin da ya zo zahirinsa ɗin ya yarda da zahirin, ko mai zai faru dai abin da Allah ya faɗa ɗin shi kenan, shi ya yarda da shi yanda hannu yanda ya faɗe ta. Wato ba zai shiga dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, shi dai hannu Allah yana da hannu, kuma mu dai tunda hannu ba mu santa ba sai wannan, to Allah ma yana da irin wannan ne, amma nashi ne. To zuwa ƙarshe wannan ra'ayin Ibn Taymiyya. To kaga malami ne Ibn Taymiyya, ba jahili ba ne. Duk wanda ya ce Ibn Taymiyya ba malami ba bai san shi ba, malami ne. To amma ai wani lokaci kai kana malanta ka sai Allah ya makantar da kai ga wasu abubuwa. Shi yasa ya faɗa cikin abin da ya saba ma dukkan al'umma. Mu dai ba mu da bakin mu zage shi ko mu aibata shi. Shi ya yi zage, ya yi duk abin da ya yi, abin da ya ga dama. Ya yi maganar auliya'u shaitan wa auliya'ur Rahman, ya rubuta littafi ma kan wannan ya raba. To amma in ka duba kuma kaga wasu suna sukan sufaye akan me? Akan fana'i, akan wahda, akan kaza. Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi akan waɗannan abubuwa, kuma ya bayyana cewa wahda na gaskiya ma akwai ta, kuma duk da abin da ana ubudiyya a cikin littafin shi ubudiyyan ka karanta zaka ya tabbatar da walicci, ya tabbatar da waliyai, ya tabbatar da irin fana'i da baqa'i, duka ya bayyana su. To ba za ka ce jahili ba, kuma malamin hadisi ne, ya san duk abin da ya zo cikin hadisi sahihi da abin, sai dai yana da ra'ayi. Ra'ayin shi nan in ya hau ya zauna kan shi, to ba mai isa ya saukar da shi. Shi yasa Allah ya kaddara masa bala'i. Muna fata dai watakila tun da yake yana daga al'umma Annabi, muna so duk al'umma Annabi su shiga aljanna. Watakila shi ma sai a sa shi aljanna, Allah ya gafarta masa. Menene yasa? Don an kama shi, an hukunta shi, an sa shi kurkuku, ya mutu ma a cikin kurkuku, bai taba fita ba. To wannan bala'in da ya same shi a duniya, watakila saboda Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, gobe kuma ya sa shi rahamarsa. Mu dai mu sanin mu ban da Iblis dai ba wanda zai dawama shi, sai dai waɗanda sun bi shi, wato na ciki nasa, kafirai waɗanda sun mutu kan shirka. To inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa Ahlus sunna ba sa yanke hukunci akan wani mutum don sabon da yake yi, ya ce ai wannan dan uta ne. Ba a faɗin haka. Dan uta ai tukuna baka je lahira ka gan shi an sa shi ba. Sai dai aikin nan ba mai yin ta sai dai dan uta. To amma shi fa In ka binciken ka, shin ya yi ta da gangan ko ya yi ta ko bai yi ta, duk abubuwan shubuhat akwai su waɗanda za su hana ka ka shiga zagin mutane. To sifofi dai kamar yadda na faɗa, ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzo Allah waɗanda sun zo a cikin su akwai mutashabihat irin wannan mutashabihat ɗin, za mu kore zahirin su, za mu ce zahirin su ghairu murad. Za mu yi imani da ma'anarsu na inna na ƙasa wanda dai mun sani a wurin Allah ɗin nan, ma'ana na ainihi muna imani da shi. Kuma mun yarda cewa wannan ma'anan da ina wurin Allah baya nufin waɗannan wannan zahiri wanda yake bashi da kyau ba. Ko an gane? Wato na hudus. To wannan kuma na cewa mata yajuzu an naqul lillahi sifa kama yaliq. To Allah dai yana da sifofi. Ba a ce Allah ba shi da sifofi kamar yadda Mu'tazila suke faɗa. Allah yana da sunaye, yana da kuma sifofi, kuma muna imani da su.
Wannan na tambayan hukuncin riƙe baiwa ko ƙwarƙwara a musulunci.
To wannan ai Ubangiji ya faɗa a cikin Qur'ani. Na ɗaya dai, wato ya ce, allazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ba haka ya faɗa ba? To a nan Allah ya halatta wato riƙo ƙwarƙwara ko kuma sirriya yanda ya zo a cikin Ƙur'ani. Sai dai kafin ka yi yarda cewa wannan sirriya, sai ka tabbatar baiwa ce, kuma ta shiga hannunka ta hanyar wanda ya mallake ta, ba ta hanyar iyaye ba. To, ka gane wannan? Wannan ita ce ka'ida. Ba iyayenta za su yarda, amma mamallakinsu shine zai tabbatar wannan fa baiwa ne, ba 'yanta ta ba. Ka gane ko? To mutane sun zo sun haɗa. Akwai lokacin da Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya je Masar, aka yi taro. Da aka yi taro aka kawo batun cewa haramcin wato bayi, ba shi yiwuwa a ce akwai bayi. Ya tashi ya tsaya a cikinsu, duk malaman duniya sun taru a lokacin, zamanin Jamal Abdul Nasir. Ya yi mamaki, ya ce ai da mamaki a ce taro irin wannan zai manta da aya a cikin Ƙur'ani a fili, ya shafe ta, ya zo ya ce a babu hukuncin nan. To ya za a yi da wallazina hum li furujihim hafizun illa ala aw ma malakat aymanuhum, ya za a yi da ita? Za a cire ta da Ƙur'ani ko a ce babu? To shubhan da ta zo ma wasu malamai, Ubangiji a wani wuri yana faɗa cewa, ina أقرأ لنا من الآية الثالثة من سورة محمد. قبل حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق. ما سمعت.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
أيوة.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد.
وهو الحق كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق.
فإذا لقيتم بس.
نعم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتم
فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء. To wannan aya ita ce ta yi musu shubha. Wannan aya na إذا لقيتم، حتى إذا لقيتم، ها؟ فإذا لقيتم الذين كفروا فشدوا الوثاق. Idan kun gamu da kafirai to bayan idan kun karkashe wasu to lalle ku ɗaɗɗaure su, ku zo ku maido su bayi. فشدوا فإما منا بعد, idan kun maida su bayi, فإما منا بعد, daga baya ko ku ‘yanta su, ku yi musu, wato ku ba su ‘yancin su da yardanku, ko kuma ku karɓi fansa, ko ba haka ba? To, حتى تضع الحرب أوزارها, har sai lokacin da yaƙi ya tsaya tsakaninku da kafirai. To wasu mutane sun ɗauka, ai tun da yaƙi yanzu babu a tsakaninmu da kafirai, ai shi kenan bayi, bauta babu shi. To na yarda bauta haka ɗin babu shi. Menene abin da ya mai da bauta? Don babu yaƙi, babu kuma tsakaninmu da su. To amma waɗanda sun zama bayi a da, ba abin da ya same su, suna nan bayinsu. Sai dai wanda an ‘yanta shi. Kamar yadda nan a ƙasar mu wasu mutane su ‘yanta ‘yarsu, a ‘yanta ta kuma su ɗauka su bayar. To wannan haramun ne, ba halatta ba. Wanda an ‘yanta shi ya zama yana da ‘yanci, yana da ‘yanci.
Akwai wani ɗan uwa ya kashe mutum, to da aka ce sai ya ‘yanta bawa, ya je wani gari sosai a nan Najeriya, ya samu bawa, ya saye shi, ya ‘yanta shi yarinya, bai samu bawa namiji ba. Don da ya tambaye ni, na ce ka nemi namiji, don ka nemi yarinya, to in ka ba yarinya za su bautar da ita ko ta so ko ta ki. Ya ce mini to ya je bai samu namiji, ya sayi yarinya kuma ya ‘yanta ta a gaban mutane da shaidu da komai. Daga baya ya ji labari cewa ai an ba wani ya ɗauke ta baiwa. Ya ce ni to yanzu wannan ‘yanta da ya yi ɗin ya yi ko sai ya nemi wani daban? Na ce ai ya yi, kai naka ka yi, sabo kuma nasu daban ne, ba abin da zai shafe ka a cikin wannan. Saboda haka shi babin bauta ɗin nan, lalle manzon Allah yana so a rage bayi, kar a yawaita su a cikin tarayya, kamar yadda da an sani. Amma hukuncin da ya tabbata, bature ba zai zo ya shafe ba. Don muna magana da wani yake mini ai Turawa sun ‘yantar da bayi duk gaba. Na ce to ai Turawa ba su da ikon su kankare ayar da Allah ya saukar. Duk hukuncin da Allah ya kawo, bature ba su da ikon ya shafe. Kamar yadda dokansa ma ba ma iya shafewa, balle shi ya shafe wato a hukuncin Allah cikin Qur'ani ba shi wa. Sai dai yin wannan abu akwai hatsari a ciki na cewa sai ka tabbatar na ɗaya wannan bawa ne, na biyu kuma ka tabbatar cewa yana da mamallaki, sai ka kamar na uku mamallakin shine ya sayar. Waɗannan abubuwa guda uku akwai su, halal ne. In waɗannan abubuwa guda uku babu su, to abun ba halal ba ne. Masha Allah.